الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا، أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان.
آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa, ya ja numfashinmu, ya kawo mu daidai waɗannan kwanukan masu albarka, kuma daidai a wannan unguwa, a wannan masallaci na UA Technical, don tunatar da 'yan uwa ibadodi masu mahimmanci a cikin waɗannan kwanukan 10 masu mahimmanci na farkon watan Zulhijja. Muna mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da 'ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba. Bayan haka, ya bayin Allah, an tayar da ni an ce na ce wani abu, to zan faɗi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon na faɗa akan yin da'a ga umarni na shugabanni.
Insha Allahu cikin 'yan mintuna da nake da su zan yi magana kan wayannan kwanukan 10 masu mahimmanci, saboda Bahaushe yana wani karin magana ya ce lokacin abu a yi shi. Ta wayannan kwanukan guda 10 kwanuka ne masu mahimmanci. Ƙur'ani ya shaidar da haka, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shaidar da haka. Don haka ‘yan uwa masu albarka, wayannan kwanukan ina wa kaina nasiha da kai da ku da duk mai sauraronmu da ma wanda yake kallon mu ta yanar gizo. Wayannan kwanuka ne da ya kamata kowa ya yi tsaye ya nemi lada mai ɗimbin yawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kwanuka ne da Allah ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bonus. Bonus. Kwanuka ne da Allah yake lillinka ayyukan alkhairi. Hasali ma sunna ta tabbatar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wasu kwanuka da Allah ya fi son a yi masa ayyuka na alkhairi fiye da wa'annan kwanukan 10 na farkon watan Zulhijja. Ya ɗan uwa, ya ƴan uwa, ya ƴan uwa masu albarka, me ki yi ga kwanukan suna batun ƙarewa, me na yi ga kwanukan suna tafiya, me kuka yi ga kwanukan suna tafiya, me muka yi ya ga kwanukan suna tafiya. Da ni da kai da mu da ku babu wanda adda tabbacin zai sake ganin irin waɗannan kwanukan. To ashe mu yi ƙoƙari mu aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan watan. Ana son mu yawaita zikiri, kuma zikirin nan mafi girman zikiri shine tilawatul Qur'an. Tilawatul Qur'an. Allah ya faɗa muna wayannan kwanukan yana son a yi zikiri. Alaramma, a Suratu Baqara Allah yake cewa wazkurullaha fi
واذكروا الله في أيام معلومات.
Hasbuk. Allah ya ce wazkurullaha, ya ku bayina, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce muku, yake ba da umarni ku ambaci sunan Allah, kuwa Allah zikiri, kuwa Allah zikiri. Yoshe? Fi ayyamin ma'alumat, a wasu kwanuka sanannu. Sai malamai suka ce su ne kwanuka 10 na farkon watan Zilhijja. Ya ɗan uwa, ga inda Allah yake so a yawaita zikiri, ina zakirai? Ya ‘yan uwa mai zikiri, ya ke zakirat, ga inda Allah yake son a yawaita zikiri. Ya ku ahli sunna, ga inda Allah yake son a yawaita zikiri. Ka zamo mai yawaita zikiri cikin wayannan kwanukan guda 10. Babban zikiri da aka fi so, yawan tilawatul Qur'an. In son samu ne, ko an yi shiririta wayannan kwanukan 10, min Baqara, min Fatihati ila Nasi. Malam, ka san su alarammomi suna uku ciki, suna iya kwana uku uku, amma ba ragayi ba, wayanda ajajirtaci. Ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari a samu ko sauka ɗaya ta tare da kai. Ka yi ƙoƙari ka fafata. Allah yana linka lada ayyuka alkhairi a cikin wannan watan. Ko babu komi, ko ba irin wannan lokaci ba, duk harafi ka karanta Allah yana baka lada ɗaya. Allah, Annabi ya waɗa mana cewa wal hasanatu bi ashari amsalha. In an baka lada ɗaya, Allah zai sake bada 10 irinta. To a wannan lokacin Allah yana linkawa. Idan Allah zai baka lada 11 ne a duk harafi, yanzu Allah zai baka lada 22 ga duk harafi da ka karanta. To wane aiki na za ka yi wanda za ka yi samun lada yadda wannan karatu Alkur'ani? Don haka ya ɗan uwa mai albarka, ka yi ƙoƙari ka nace ka ƙanƙame ga yawan karatun Alkur'ani. Abinda Allah ya hore maka, in ba ka iya sauke Alkur'ani, inda ka iya nan ka yi, in daga Fili zuwa Nasi ka iya, ka yi ta da sahe daga Fili zuwa Nasi, da marace ɗauko daga Fili zuwa Nasi.
Da daddare ɗauko daga Fili zuwa Nasi. In ka ƙare, ka ƙara da subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ka ci gaba da ƙara wa'yanga gaba ɗaya, za ka samu ladar da ake buƙata a samu. Kada mu zamo raukanannu. Daga cikin ababen da ake buƙata mutum ya aikata a cikin wa'yannan kwanukan 10 masu albarka, akwai azumin wa'yannan kwanukan. An so ka azumce su guda tara in Allah ya baka dama. Tun daga 1 ga watan Zilhijja an so ka yi wannan. Malamai suna cewa daga 1 ga wata zuwa 9, 8 ga wata, duk azumi ka yi, ya adilu sanatan, ya adilu sanatan, yana daidai da kamar ka azumci azumi na shekara ɗaya. To kaga da Allah zai taimake ka kai azumin kwana 8, kaga Allah zai baka ladar ka azumci mi shekara 8. Shi ko babban maganan na Arfa, Annabi ya tabbatar muna yana kankare zunubai na shekara guda biyu, albaqiya wal madiya, almadiya wal baqiya, wadda ta gabata da wadda za ta zo. Ashe kaga idan ka yi azumin wa'annan kwanukan 9, to ladarka Allah ɗaya ya san adadinta. Dan dama shi azumi ba wanda ya san adadin abin da Allah ka bai na lada, shi ɗaya ya sani. Ya ce azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi. In ka kewaya a littattafai da Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bayanin magabata na rubuce-rubucensu, ko wace ibada za ka ji an ce in ka yi ga ladar da za a baka, in ka yi kaza ga ladar da za a baka. Yanzu ba alhazanmu suna Makka ba? Ayan waɗa mana sakamako. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hajjul mabrur laysa lahul jaza'u illa aljanna. Duk wanda ya karɓaɓɓen hajji, ya tai da dukiya ta halal, ya aika yayi aikin hajji irin yadda Annabi ya karantar, Annabi ya ce a gaya mai bai da sakamako in ba aljanna ba. A wata ruwaya aka ce wanda ya je hajji ya yi aiki karɓaɓɓe, to zai dawo kama ka yaumin waladatu ummuhu, ya dawo an wanke shi gaba ɗaya tas, bai da wani zunubi tsakanin shi da mahaliccinsa. Kaga mun ji sakamako, amma azumi Allah ɗaya sani. Daga cikin ababen da aka yi buƙata a aiwatar akwai sadaka a cikin wannan watan mai albarka, a cikin wa'annan kwanukan 10 masu albarka. Ya ɗan uwa, ya ƴan uwa, wace sadaka ki bai, wace sadaka ka bai, wace na bai, wace ka bayar? Ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa duk abin da za ka gabatar a rayuwarka na tuwahi, na gina gida, sayan mota, duk abin da za ka yi, iyakar shi nan, iyakar shi nan. Abin da ka bayar shine ribarka, abin da ka bayar shine guzurinka, abin da ka bayar shi a tanadin da ka wa kanka a gaban Allah ranar kiyama. Don haka ya bayin Allah, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbansa masu albarka, yake tambayar su, ya ku sahabbaina, ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min mali? Wane ne daga cikinku ya yi son dukiyar magabatansa da tashi wadda zai bar ma masu gado? Wane ne cikinku ya yi son abin da zai bar ma magadansa da abin da ya amfani da shi? Sahabbai gaba ɗaya suka buɗe baki suka ce, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi min mali warisihi. Suka ce, ya Rasulullah, ba ɗaya daga cikinmu face ya yi son dukiyarsa da wadda zai bar ma magadansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to in haka ne, maluka ma qaddamta, ma dukiyarka kam, abin da ka bayar sadaka, ka taimaka ma addinin Allah, ka taimaka ma marayun Allah, ka taimaka ma miskinai, ka taimaka ta hanyar gina addinin Allah, inda za a kafa al'ummar da za su kira zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah, zuwa ga sanin waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in ka yi haka, to shi a guzurinka. Amma duk abin da ka aje gehe, ka bar shi, ka mutu ka tahi, kana mutuwa ya tashi daga haƙƙinka ya koma haƙƙin magada. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ya ke 'yar uwa mai albarka, Ke cika ɗaki da kuloli, ke cika ɗaki da abubuwa na daban-daban, da manyan gadaje, da manyan katihu, da manyan hilalla. Amma in ki ji ana cewa a kawo sadaka fi sabilillah, sai ki noke, ba ki bayarwa. Kina mutuwa, wallahi ana danne ki, mijinki ya ana gama kwana 3, wallahi wata amarya zai kawowa. Gadon nan da aka soyayya da ke zai soye da wata, in ma ga bai ce to wanga ai tsohuwar can an kai shi, bari a sai a kawo wani sabo. Ke kina can an danne, sanda kina raye baki sadaka ba. Ya kai dan uwa mai albarka, sanda aka cewa ka yi sadaka, ka taimaka da abin da Allah ya baka. Yanzu da yawa ma wani in ka taimaka mai, dan wallahi duk wanda aka zuwa a cewa ne ga wa dukiyarka saboda Allah, wallahi taimaka mai an kai malam, wallahi. Amma yau su aka ɗauka ana suka su, a ce mabarata, a ce almajirai, a ce makwaɗaita, a ce azzalumai, a ce ‘yan damfara, duk haka aka waɗi. Kai da an kai tahiya takanas takanas an ka isko ka, an ka ce ga hanya Allah, kawo dukiyarka, Allah ya sa maka ita a akawun tun nan duniya, a maye ma da abin da ka yi, kuma tana can tana aihuwa, ranar kiyama Allah ya baka. Ya agaji, an taho da kati, an taho da receipt, an zo da shi, babu. Ya ku bayin Allah, wannan ta hanyar sadaka da yawa akwai wayanda bai iya layya, bai da kuɗin sayan rago, dan rago ya tsada, alal aƙalli sai ya kai 150. Idan bunsuru ma zai kai 150. To ba ka da, to ya za ka yi? Ba za ka sa taka gudunmuwa ba wurin a gina addinin Allah, wurin a kaɗaita Allah da bauta, inda bayin Allah za a karantar da su yadda ake bauta ma Allah shi kadai, yadda aka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsintsar tauhidi da hanyar da za ka shiga aljanna. Za ka bari a tsere maka ne? Kada ka yadda. Idan ba ka iya sayan, ba ka iya layya, Allah ya hore ma daga naira 100 har 10,000, har 20,000, har 30,000. Yi ƙoƙari ka sa naka contribution. Idan ka sa, Allah zai kama rena maka wannan dukiyar har zuwa ranar kiyama, ran da za a ɗauko ta a baka, za ka goranci da duk abin da ka mallaka ka sa irin wannan hanyar, ka sa irin wannan hanyar. Amma wani da an yi saka ce ga sunan sun kama, ga sunan sun kama. Duk inda aka kire ka aka ce ka kawo wannan abin ka taimaka saboda Allah, to kanka kawwa. Shi ne Allah ke cewa ha antum.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Amma fa.
فمنكم من يبخل. ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Ya Allah yake.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Sun ki ba da sadaka.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم.
Ya suke?
ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah yake shela yake cewa ha antum haula'i, ga ku bayin Allah, ga ku ana cewa tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku ciyar da dukiyarku saboda Allah, ku ba da dukiyarku sadaka, ayi aikin Allah, ayi aikin addini. Amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu baƙar rowa, baƙar rowa. Wani wa gani yake in ya bai ustazai yabba. To wasu ustazan ga wai ko mu su ba su bari mu su anshe muna fatan layya, su ansan muna kuɗi lokacin Ramadana, su ci abai ayi tafsiri lokacin sallar layya. Kaji wawa, ana kiran ka ga Allah, zuwa hanya Allah, zuwa ga aljanna. Ko baka bai ba sai ka kashe su ga banza. Wallahi sai ka kashe su. Sai ka sai mai ka samu mota, sai ka sai mai ka samu mashin, sai ka sai data ka kalli iskanci. Dole in dai baka yi sharan masallaci ba, wallahi sai ka yi ta kasuwa. An kawo receipt, ga receipt nan ga 'yan agaji, kowa ya yi ƙoƙari ka saye in kana iya, duk saye mu da su, duk saye da Sokoto gaba ɗai. Kasan Allah da ya sauka, eh, Allah da ya sauka.
Malam, wasu Allah ya ba su kuɗi, ba su san yadda za su yi da kuɗin ba. Ba sani ba. Ai duk wanda Allah ya ba kuɗi a ramma, ai an ƙare. Allah ya buɗe mai sai da ya bashi makulli ya ce buɗe aljanna ka shiga. Ai da Allah ya ce ya ƙulle ciniki, ya ƙulle ciniki, bai ce da talaka ba ramma. Eh, mutum biyu na ambata. Masu kuɗi masu basuwa saboda Allah da masu zuwa jihadi. Kaga kai kana ciki ai, dan ga jihadi na mukai. Muna faɗin magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wani na can kuɗin kihewa da ya kai, daga gina manyan gidaje sai hawan manyan motoci sai rabe mai yan iska da karuwai, ɗan ƙwallo da sauran mashirita. In sun taho jiki ne na mazari yana ɗauka, amma in an ce Allah sai a ga shaidan ya yi mai hitsari. Da bokaye su buga mai, su buga su ce, "A honorable, wallahi za a hau, amma akwai aiki." Sai ka ji ya ce nawa, sai a ce biliyan guda, ce ba matsala, ba matsala, ba da account. Sai ka ji alam mai nauyi ya hauka daram. Amma in ustazan ga bayan Allah sun ka tai, an ka ce a taimaka, ya kai alhaji, ya kai honorable, kaga abin da aka yi, kaga jama'a, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana gina jami'a, tana can tana ginawa, an yi kusa kammalawa, ana aiki, so aka yi wannan jami'a ta zama ɗaya daga farko a jami'a ta musulunci a ƙasar Najeriya. Ka ba da taka gudunmuwa, ko ka mutu lada na kai maka. Sai ga ya kama ɗan mutsu mutsu da ido, an ƙare, bayan an ƙare ce to abubuwan da kan san yawa gare su, wayi ayi wancan, ayi wancan, ba matsala, ga dai yan 100,000. Amma karo in ta to yana ya bata miliyan 10, kuma sai ta gama ta ɓatai da ce maciyaci ban son waɗanga. Amma nan gashi ana kira ne ya ce saboda Allah ya kasa, ya bayin Allah, duk wanda Allah ba dukiya, Allah ya ba shi hanyar shiga aljanna. Ka karanci kissoshi, ka karanci tarihi na kissoshin sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai akwai wani saboda ciyar da dukiya ta yi, Annabi ya ce mai kai duk abin da ka yi wa duniya haka mutu babu abin da zai hana ka shiga aljanna. Kai ko Allah ya baka dama kana wasa da ita. Sai dama ta ƙare ka to kana da ka sani kana wani ƴan labe-labe, to za a dai gyara kurin da an kai. Yaushe? Yaushe za ka gyara? Kai hadda gobe ko kai hadda jibi, yana yiwa ita ce dama ta ƙarshe da Allah ya baka don ka sama kanka aljanna. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Ya isa. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum. Allah ya yi cinikayya da masu imani da mi kaya suka kawo ya saye, mi suka kawo motoci, mi suka kawo mashina, mi suka kawo shinkafa, mi suka kawo, mi suka kawo. Allah ce anfusahum, sun ba da rayukansu saboda ɗaga kalma Allah, saboda kaɗaita Allah, saboda gyara tauhidi ya zangarau, tauhidin da Allah ya sauka Annabi ya tabbatar sallallahu alaihi wasallam. Sun je an sara, sun sara, an buga, sun buga, an halba, sun halba, an kashe, sun kashe. Bayan haka Allah ce wa amwalahum. Yanzu a faɗa min wani jihadi, muna jihadin bindiga ne na ba ma ka yanzu ko? To ana yi ne, akwai yaƙin addini, akwai yaƙin musulunci yanzu in ba ga hanya ba. Karantarwa ce ga hanya. Kai ko bakin ciki ma haka ka ga ustazai suna zuwa wa'azi. Yau aka ga ustazu, yanzu irin baban gana mu ga su sun kwan biyu, tun warko to akwai kurciya. To ya ce Allahu akbar, in sun kai kabbara da nan sai ya kusan jigidan dare. Har yanzu gashi sun yi rauni, muku mun dan taso ko wasu. Ana farawa. In yanzu ya gane cikin mota ta miliyan 15 ya kama bacin akara makallahu. Wai wai malaman ga suna na Allah. Wai wai suna wai ka san aljanna. Wai mi mallan kai cikin mota. Kai yanzu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma wakatan banza da ba su koya sallah ba su iya Fatiha ba. Su an yadda su ci daɗin duniya. To wa amwalahum, suna ba da dukiyarsu saboda Allah. Ina naka? Allah ya yi ma ni'ima. Ko ka ɓoye ko ka ɓoye, shi Allah ya sa abin da ya baka. In ka yi dan kanka, in ma ka ƙi dan kanka. Fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai mai rowa. Wa man yabkhal, kwai rowa, Allah ya ce a gaya mai, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya wa kan shi ne. Wallahu gani, Allah shine mawadaci, bai buƙatar komi. Kanka ce, a kai shi addinin ganin Allah, a'a, haka aka gina shi kuma haka yake tahiya. In ma dai baka yi ba, Allah zai kawo masu yi. In ko ka shiga an yi da kai, to ka moru. Dan haka ya bayin Allah, duk wanda bai layya, to yayi ƙoƙari daga naira 100 har miliyan 1 Dan ka san Allah ka san Sokoto, ai haƙuri, in ba su yi aure ba su layya. In ba su yi aure ba su layya. To mu ko baka yi layya babu ruwan mu, ba da sadaka. Ba da sadaka mu kai can university a gina, ai ta aje maka lada wurin Allah. Can kuma nama ya rage naka, tunda baka yi layya ba dai ya rage naka wannan kawo. Za mu dawo ku kuma wayanda sadaka saman sadaka, sadaka saman mi sadaka, kayi layya, kayi layya ranar Idi. Cikin abin da Annabi ya tabbatar mana sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya so a aikata irin ka zo ka yanka dabbar ka jini ya kwarara, kuma don Allah, don Allah, ba don ɗiyanka ba, ba don matarka ba, ba don wane yayi ba, ka yi abin nan don Allah kawai shi kadai. Ba abin da Allah ya so irin wannan. In ka yi wannan ya rage naka naman, duk da ka ga dama sai ka yi shi dai, ya kai yi don shi kai. Allah bai buƙatar namanta. Lan yanala Allah
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Ya isa da rama. Allah ba buƙatar naman, kuma jinin ba Allah kan wani shi ba, a higa dai kayan ka dan shi kawai. Amma me Allah ke so? Waye yi dan shi? Waye yi don Allah? Wane ne ya tsarkake ibada don Allah? To idan ka yi layya, ka yi don Allah, fata dai ta layya, babu abin da aka sai suwa na layya, babu shi ko guda. To fatan nan ka bashe ta inda za ta zama maka jari babba ranar kiyama. Akwai sadakatun jariya, akwai wadda ba jariya ba. Akwai wadda dafa'atan wahida ya baka lada ta tsaya nan, ta tsaya nan. Akwai wadda in ka yi ta tana nan kullun tusawa akai, kullun lada zubawa akai, kullun lada zubawa akai. To tana cikin ka ba da wata ka irin wannan wurin ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, inda za a tallabi watan nan a je a sayar, a je a gina makaranta, tana nan ana ginawa, jami'a da sauran ayyuka na addini, da gina manya-manyan masallatai wayanda ake ginawa kamar irin Central Mosque namu na Abuja. Ka je ka kalla ka gani, duka ɗan Najeriya duk wanda ya sa kwabo ne yana lada cikin wannan wuri. Ka je a ga yadda yake. Duk Abuja in ba masallaci na gwamnati ba wanda ya kai shi, babu. Kuma da kuɗin kunnan na fatan nan da kai rena da kabbai, sai an tai ranar kiyama in Allah ya tattaro ma, an ka tattaro ma lada ta haisa kuta girma, ka ce wai na ce fatan nan da kabbai ta dan bunsuru. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari wa'azi na addinin Musulunci daga shugaban alarammomi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani. Ya yi mana faɗakarwa mai ratsa zuciya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu.